Na'am, wallahi haka. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama da Larabawa da Allah ya saukar da Alqur'ani da yaransu ba. Wanda duk ya iya karatun Alqur'ani, ko da qul huwallahu ce, in ya koma cikin mutanen shi, mutanen nan nashi ko da kafirai ne, sai ya samu ɗaukaka da daraja a cikinsu. A idansu su kansu suna kafiran, amma sai sun gan shi da wata daraja. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya je karɓa addinin Musulunci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya dawo cikin ƙauyensu, ya zo wuce wata anguwa daga cikin anguwannin cikin ƙauyen. Sai suka ce, "Mun ji labarin ka je ka musulunta wurin mutumin nan da ya zo da sabon addini. Shin cikin abin da ya zo da shi, ko ka iya wani abu daga cikin abubuwan da ya zo da shi, wanda ga mahaukaci muna da shi yana dukan mutane, mun ɗaure shi a ƙarfe, ka karanta mishi wannan abin ko zai samu sauƙi?" Ku duba fa, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, amma sun yadda cewa in an karanta Alƙur'ani an tofa wannan mahaukacin zai watsake. Shin wannan da suke tambaya ya iya ko bai iya ba? Ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Sai ce, "To bari mu gani." Ya kama shi ya tofa mishi Fatiha kafa bakwai da safe, da yamma ya sake dawowa ya tofa mai bakwai. Sai da ya kwana 3, safe da yamma ya nemi shi Fatiha kafa bakwai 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 haka, safe da yamma. Rana ta uku da yamma sai wannan mahaukaci ya watsake fes, kamar dabba ce aka kwance ta daga cikin ɗaurinta. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi a cikin Kitabu Sunan. Shin yanzu wannan mutum ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Don haka Alqur'ani daraja ce jama'a. Za mu zo za mu karatu dangane da fada'ilul Qur'an, darajojin Alqur'ani. Zaka ji duk profesoshin duniya, dukkan malaman hadisin duniya, duk malaman fiqhun duniya, duk wani business administrator ko accountant, kowaye shi, ba wanda ya kai darajar wanda ya koyi Alqur'ani kuma yake koyar da shi da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah ya ce, "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wanda ya fi ku alheri baki ɗaya, ya ku musulmi baki ɗaya, ya ku malamai, ya ku 'yan boko, ya ku 'yan siyasa, ya ku ko ku suwaye, ya ce khairukum. Wannan itlaki ne Annabi, gaba ɗayan ku wanda ya fi alheri shine wanda ya koya kuma yake koyar da Alqur'ani. Waye kai daraja alaramma? Babu. Ashe Alqur'ani daraja ce ko ba daraja ba? Daraja ce. Shine Allah yake cewa, "Wa innahu la zikrun laka." Alqur'ani martaba ce gare ka, ɗaukaka ce, daraja ce gare ka, wa liqaumika, kuma daraja ce ga al'ummarka.